Amma ni ban yadda cewa mutuwar da zan yi da wacce sauran mutane suka yi irin ta manzon Allah ya yi ba, ni ban yadda ba. Ni na yadda akwai bambanci tsakanin mutuwar da zan yi da ta manzon Allah, don ba matsayinmu ɗaya ba. In baka gane maganar da nake faɗa ba, ka ce duk wanda ya ce shi ma mutum ne irin baban shi, ya daure ya gaya wa baban shi haka, ya ce baba ni ma mutum ne irinka, to sunan shi mara kunya. Ban sani ba ko ka yadda. To wai maganar da ya faɗa ƙarya ce? Gaskiya ce, shi mutum ne, amma ba irin baban shi ba. Alal aƙalla baban shi ya tsufa, shi bai tsufa ba. Kaga ko ba iri ɗaya suke ba. Ai duk ran da ka zama iri ɗaya da babanka, ka zama mara kunya. Daka ba za ka taɓa zama iri ɗaya da manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa sallama. Kar ma ka ce wato ai an ce qul inna ma ana basharun mithlukum, an ce manzon Allah ya faɗi haka, amma ai ba kai aka ce ka faɗa ba, shi aka ce ya faɗa. Ai babanka zai iya zaunar da kai ya ce ka gani ma fa mutum ne irinka, amma kai ba za ka iya cewa babanka baba kai fa mutum ne irina ba.
Gaban ayar kaɗan.
Na Kuma a gaba da ayar ma sai aka kawo maka bambanci, aka ce yuha ilayya, ashe ba irin ka ba ne kenan.
Gaba da ayar.
Ina fata ana fahimta. Wato karatun ne ba ma ganewa in mun zo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wai akwai wani Alkanawi shi ma ya yi magana, sai aka zo wani ya rubuta a feji, wai ba mu ji Malam Nura ya yi magana akan Alkanawi ba. Ya ce Allah sarki, ai ko na yi niyan yi tun da ka rubuta ba zan yi ba. Ai ni ba ina magana akan abin da kuke so ba ne, abin da nake ganin zai amfane ku nake yi. Allah ya sa mu dace.